Gidana. Na Maroko Abiku dan moriya. Din ka san da.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kebbi. Shin ko kun san a cikin 'yan ƙididdigaggun kwanakin da kundin tsarin mulkin Najeriya suka baiwa kowane shugaba damar gudanar da mulkin sa domin ciyar da al'ummarsa gaba? Ko shakka babu, Honorable Hassan Umar na Maroko ya taka muhimmiyar rawa ta ji ta gani ta faɗa domin ciyar da al'ummarsa gaba a cikin shekara ɗaya.
A hankali gashi ya dawo. Oyoyo na ji muryar talaka. Sun ce na Maroko zakin su ya dawo. Tashi ka ida aikin talaka. Na Maroko ka yunkura mai gida kai. Na Ibrahim tsanin talaka. Hassan kwanta da kai bai ji daɗi ba. Kanan kwata kai da kai mai talaka. Ga fushi da waƙar kana dawo. Kai da muka ida aikin talaka.
Ko me za ka iya faɗa dangane da wakilcin Honorable Hassan Umar na Morocco?
Sallallahu ala nabiyil karim. Abin da zan faɗi game da wakilcin Hassan na Morocco, sai dai mu ce alhamdulillah. Muna ƙara gode ma Allah da ya babu wannan bawan Allah. Abubuwa da muke buƙata da yawa Allah bai sa muka same su ba, amma lokacin shi mun same shi.
Hassan na Maroko ga irin mulkin da yi mun ji daɗi ne ƙwarai da gaske ba kaɗan ba. Muna da ƙorafi na ruwa, amma yanzu Allah ya ƙaddaci mun walwale. Alhamdulillah, abin da ya fata Allah ya karɓe shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah da annabinsa, mun gode ma na Maroko. Allah ya ƙara mishi mulki, abin da aka nema Allah ka bashe shi. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara darajoji, kuma ya kyauta mu al'umma Kola mun gode, mazanmu da matanmu, alhamdulillah.
Babu abin da zan ce game da aikin na Maroko sai da in ce alhamdulillah. Saboda mi? Saboda wala ya muna abu wanda ba mu zata ba. Na Maroko dai muna iya zaɓe mai ko akan kyautar da ya kai muna ɗayan mutane mai mun isa mu ɗaya zaɓe.
Da muka ida aikin talaka. Mu mun samu zakin mu ya girma. Yana majalisa.